Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'da, musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Asabar, wanda shine yini na 12 ga wannan wata na ɗaya a musulunci, Almuharram kenan. Hijira ta manzan tsira Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana da shekara 1448, wanda muka taru a wannan markazi mai tarin albarka, Markazu Nurul Huda, ba don wani abu ba sai domin gudanar da wa'azuzzuka a ƙarƙashin wani taro da aka yi mishi suna da Dauru Ahli Sunnati wal Jama'a fi Tauhidil Umma alal Kitabi was Sunna, gudunmuwar ahli sunna wal jama'a cikin ƙoƙarin wato daidaita al'umma a haɗa kansu waje ɗaya akan riko da ƙur'ani mai girma da kuma hadisi na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda malamai sun gabace ni da karatuttuka, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Malam Ishaq ya mana karatu akan abin da ya shafi alwala'u wal bara. Wane ne za ka so a duniyan nan, wane kuma za ka ƙi a duniyan nan? Dan ba wai kowa za ka so ba, dole sai ka san wa da wane za ka so a musulunci, kuma da wa da wane za ka yi ƙiyayya da su a cikin addinin musulunci. Sannan Malam Abdulaziz ya zo ya fara muƙaddama, ya yi ta'arifin maudu'insa, kuma lokaci ya yi. Maudu'insa shine khasa'isu ahli sunnati wal jama'a wa sifati, ababe da ahli sunna wal jama'a suka keɓanta da shi da kuma sufofinsu na haƙiƙa, wanda wato ake so duk wani mutum musulmi kuma ya tabbata akan haka. Allah ka ba mu dace. Abinda aka ce in yi karatu a kansa shine ta'atu waliyul amr, biyayya ga shugaba, biyayya ga ainihin shugaba, jagora na gaba ɗaya. Kamar yanzu a ce Abdurrahman Tchiani ba shine shugaban ƙasa ba, to biyayya gare shi a cikin wato hanya ta ahli sunna wal jama'a. As-sam'u wat ta'a li waliyil amri fil islam, mashru'iyyatiha wa shurutiha wa adillatiha wa dawabitiha wa manhaj ahli sunnati wal jama'a fiha. Saurare da kuma yin da'a ga umarnin shugaba a cikin musulunci, shar'antuwar haka a cikin addinin musulunci, da sharuɗan tabbatar da yi masa biyayya a cikin musulunci, da hujjojin da suke nuna dole a yi ma shugaban biyayya a cikin addinin musulunci, da kuma hukunce-hukunce da dokokin da a ciki, da kuma hanyar ahli sunna wal jama'a a cikin haka, dan tana da bambanci akan sauran hanyoyi na sufaye da hanyoyi na shi'a da hanyoyi na 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙalaƙatu da sauran waɗanda suka yi kama da haka. 'Yan uwa, mu sani Allahnmu tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana mu bayinsa a bisa harshen wato mafi falalar manzanninsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shar'anta mana shari'a wadda take cikakkiya cikin tsarinta da tsare-tsarenta, cikin ibadu da suka zo mana daga wajen Allah da kuma haƙoƙi, tun daga tsayuwa da haƙƙin Allah, da tsayuwa da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da tsayuwa da haƙƙin duk wani mai haƙƙi, tun daga uwa, uba, shugaba wanda ake shugabanci da al'umma gaba ɗaya. Shari'ar musulunci ba abin da ta bari, komai ta zo mana da shi tsararre. Da kuma mu'amalat, yadda za mu rayu cikin ma'amala, sayanmu da siyarwanmu, aurenmu da sakinmu, komai namu. Shari'a ta zo mana da komai cikakke, wato da ɓangaren abin da ya shafi siyasa, da ɓangaren abin da ya shafi wakilci da shugabanci.
Gaba ɗaya shari'ar musulunci Allah ya zubo ta tsare bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan shugabanci ɗin nan farilla ce ta kifaya. Duk ɗaya ne a cikin shari'ar musulunci ɓangaren abin da ya shafi duk wani abu da ake kira da suna shugabanci, kamar abin da ya shafi alƙalanci tsakanin mutane daidai yadda shari'a ta tsara, da abin da ya shafi wato zartar da hukunci ɓangaren shugabanni su suke wannan. Shari'ar musulunci bata bar komai ba. Shi yasa Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya yi kira da babban murya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi ma Allah tabaraka wa ta'ala biyayya, ku yi ma manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama biyayya, kuma ku yi ma waɗanda suke da shugabanci a cikin ku biyayya. Ulil amri ɗin nan sinfani kala biyu ne. Waɗanda ake ce ma ulil amri a cikin tafiyan musulunci mutane kala biyu ne. Ahaduhuma al'ulama, kashi na farko daga ciki su ne malamai. Wathani na biyu al'umara, na biyu su ne shugabanni, waɗannan masu mulki, wato waɗanda suke wato zartar da doka da oda. Fala budda lil ummati min ulama'in, babu makawa al'umma dole sai ya zamanto tana da malamai waɗanda ya ƙuduna ha ila shari'atillahi bayanan wa idahan. Dole al'umma sai ya zamanto tana da malamai waɗanda za su jagorance ta wajen bayyana musu shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala da yi musu filla-filla cikin kowane irin hukunci da zai taso. Al'umma ba ta isa ba ta ce ta wadatu daga malamai, ba ta da buƙata da su, su kwashe kayansu, ba yiwuwa ta rayu a haka. Dole sai da malamai al'umma za ta iya rayuwa ta'aliman ɓangaren karantarwa wa tarbiyyatan da kuma tarbiyyantarwa. Dole wannan aiki ne na malamai, don haka su ma shugabanni ne. Wala budda lil ummati min umara'in, babu makawa kuma al'umma dole sai ta zama tana da shugabanni yuta'una fi ghairi ma'asiyatillahi. Shugabannin za a yi musu biyayya cikin abin da ba saban Allah ba ne. Idan sun yi umarni, sun yi hukunci wanda saban Allah ne, a wannan ɓangaren la sam'a wala ta'a, ba a ji su ba, ba za a yi musu kuma biyayya ba. Kenan wa in lam yakul lil ummati ulama, idan al'umma ba ta da malamai, wa lam yakul lahum umara, sannan ba su da shugabanni, sarat fi jahalin aliqin, al'umma za ta kasance cikin jahilci wanda yake mai zurfin gaske, wanda ya wuce tunaninka. Wa fauda shadidin, kuma ya zamanto suna rayuwa ta kara zube wanda kowa zai aikata abin da ya ga dama. Wa fasadatul umma, al'umma dole ta lalace in ya zamanto ba ta da malamai, ba ta da kuma shugabanni. Qala sha'ir, mawaki yake cewa la yaslahu nasu fauda la sarata lahum wa la sarata ila idza juhaluhum sadu. Babu yadda za a yi al'umma ta gyaru, ta zama ta ƙwarai, ta ci nasara, ta samu ɗaukaka, ta cimma abin da take so ta cimma, in dai ba ta da masu shugabanci. Kuma ba ta da shugabanci idan ya zamanto jahilai ne waɗanda suke jagorancinta. Dole al'umma sai ta samu masu shugabanci. Masu shugabancin nan kuma dole su zamanto malamai ne. A daidai nan nake so in ɗan taka birki sai in yi waiwaye a dan tafiya akan abin da Malam Abdulaziz ya ɗan ambata kaɗan na cewa akwai abu wanda yake mafi mahimmanci. Wa'azi yana da mahimmanci sosai, saboda wa'azi ana zaburar da kai ne, ana ma caji a tashe ka daga bacci ka tashi ka yi aiki. Amma inda za a ilmantar da kai ka da su, ka zama kana da 'yanci, kana iya girdin kanka da kanka, dole kuma sai ka dinga bin majalisul ilm inda ake karantar da kai karatu daga bango har bango, shafi zuwa shafi. Da abin da ya faɗi na shirya dauratul ilmiya, a shirya daurori na ilimi, a kirawo ɗalibai da waɗanda suka yi kama da su, a zuba wani sati guda ana zazzaga ma mutane Ingantaccen ilimi. Wallahi da wannan ne al'umma take wayewa ta zama tana da ilimi. Ta haka ne kuma waɗanda za su taso nan gaba ba za su dinga ba mu ruwa ba irin yadda waɗanda ke ba mu ruwa a yau suke ba mu. In ka yadda shi kenan, in baka yadda ba kuma shi kenan. Dole sai wato zai sababbin yara akwai buƙata a musu gini na hakika saboda gaba ta yi kyawu. Ta ya za a yi a gina su? Dole sai an ba su ilimi na hakika. Allah ka taimake mu. Don haka ‘yan uwa, da menene wato shugaba yake iya cin shugabanci ya zama shugaba ne? Lokaci ya mana kaɗan. Babban malami Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya faɗi a cikin littafin Sharhu Lum'atul I'tiqad yake cewa mutum yakan iya cimma matsayin shugaba ne da ababe, wato ɗaya daga cikin ababe guda uku. Abu na farko, tsohon shugaba wanda ya yi murabus sai ya nassanta ya ce ni na ce a zaɓuwa ne, kamar yadda wannan ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Umaru. Sayyidina Abubakar shi ya ayyana Sayyidina Umar a matsayin ya zamanto khalifa. Wannan na farko kenan. Na biyu, wato ya zamanto a ba shugaba ba ne wanda ya gabata ya ayyana shi, amma akwai mutane waɗanda su ne ƙusoshi a cikin gwamnati masu ƙullawa su kwanci, sai su taru su yi shawara sai su ayyana wani, wane kai muka zaɓa, kai muke so ka zama shugaba. Idan an samu annan suka tabbatar da shi ya zama shugaba, mutane suka yadda shi kenan shugaba ne shi. Kamar yadda wannan ya faru lokacin da aka soke Umaru bin Khattab, ya ware mutane guda shida ya ce ku je tsakaninku ku yi shawara ku zaɓa mun mutum guda wanda zai maye ni bayan na mutu, don nitawa ta riga ta ƙare. Na uku, wanda zai zo da ƙarfin tsiya ya ƙwace mulki, ya kifar da wata gwamnati, ya hau kan kujera ya ce ni ne shugaba, talakawa su yi mai mubaya'a, shi kenan da ya zama shugaba shi kenan. Kamar yadda wannan ya faru wato ga ainihin Abdulmalik bin Marwan lokacin da ya sa aka kashe mishi Abdullahi bin Zubair, ya zauna matsayinsa ya zama shugaba kuma halifanci ya zama tare da shi. Kamar yadda gwamnatinmu ta yau ta kifar da gwamnatin jiya, ba haka ba ne? 'Yan Nijar kuma suka ce mun amince, ko akwai wanda bai amince ba? Wanda ma bai amince ba to ya saba ma manhajin ahli sunna wal jama'a. Duk shugaban da ya taho da ƙarfin tsiya sai ya buge wata gwamnati ya hau, ko ba ya sallah ba, abin da ya sha ma kai da rashin sallah shi tsakanin shi da wane? Da Allah. Kai kawai ka yi mishi da'a. Yanzu abin da ke da matsala ya ce kar a yi sallah, to ba za a saurare shi ba. Ko ce jama'a daga yau na hana yawo da wando ɗagagge, kowa ya saki wandon shi ƙasa, ba a bi shi ba. Ko ya ce jama'a daga yau na hana yawo da gemu, kowa ya aski, ba za a bi shi ba. Ko ya ce daga yau na yi umarni duk wani mutum in ya ga wanda ya fi ƙarfi ya buge shi ya ƙwace duke shi, kaga zalunci ne, ba a yi mishi biyayya ba a wannan. Wannan shi ne mazhabi na ahli sunna wal jama'a. Wannan karatun da yadda nake son shi wallahi ba ni jin daɗin shi. Kun san me yasa? Lokaci yayi kaɗan. Babu inda zan je balantana iya samun bayanin da zan yi muku wanda za ku ɗan ji cewa kun samu wani mai karsashi cikin abin da muke so mu karanta. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Imamu Shaukani, Allah ya ji kanshi da rahama, ya faɗi a cikin littafinsa wato Fathul Qadir, juz'i na farko shafi na 618, yake cewa wato amrun nasi bi ta'atihim hahuna, umarni da aka yi mu mutane su yi biyayya a wannan aya da Allah ya faɗi cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, ya ce wa ta'atullahi azza wa jalla hiya wato imtithali awamirihi wa nawahi. Yi ma Allah biyayya shine kai yi ne kai biyayya, kai wato da'a ga umarnin Allah da duk abin da Allah ya hana. Wa ta'atu rasulihi sallallahu alaihi wa sallama hiya fi ma amara bihi wa naha anhu. Da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka masa biyayya cikin abin da ya umarni da shi da abin da ya hana. Wa ulil amri humul a'imma. In aka ce kuma ulul amri su ne shugabanni.
Wasalatina, da sarakuna, sarakuna wanda siyasa ta zo ta cire musu kobowar inda suke da shi, ta maida su kamar su ma aka maida su kamar talakawa. Ai ka san haka siyasa ta masarakuna. A musulunci sarakuna suna da izza. In ka waiwaya baya shekara 25 da ta wuce a ƙasar Nijar, sarki yana iya kore firefe a cikin gari, yanzu ya kore shi ko yana iya. Amma shekara 25 da ta wuce, sarki sai ya ce ma firefe wannan, ya kira gwamnati ya ce wannan firefen kai ya kwana nan garin, wallahi kuma dole a sake shi. Amma yanzu sarki yana iya haka, ya ce a kori firefe, sai dai firefe ya koruwa, ya kori sarki. To kaji haka abubuwa suka koma. Wato wal da masu hukunci, wa kullu man kanat lahu wilayatun shar'iyya la wilayatun tagutiyya. Wato duk wanda yake da wani wakilci na shugabanci a ƙarƙashin shari'a, banda kuma shugabanci na ɗagutu. Shugabanci na ɗagutu kamar wanga tsari na siyasa na abin da ya shafi demokurasi, wannan kaga hukunci ne na ɗagutu, kafirci, kafirin hukunci ne, ba shi ba ake magana. Abin da ake nufi wato a yi mashugabanni biyayya cikin abin da suka yi umarni da shi da abin da suka hana, amma da sharaɗi in bai zamanto saɓo ne ga Allah mu tabaraka wa ta'ala ba. In karanta nasi guda ɗaya ko biyu akan biyayya ga shugabanni. Daga cikin hujjoji da muka samu daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suke nuna dole ne a yi ma shugaba biyayya, hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari da Muslim sun fidda shi daga Sayyidina Aba Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa annabin Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, man ata'ani faqad ata Allah. Duk wanda ya yi mun biyayya ya ma Allah biyayya. Wa man asani faqad asallah. Wanda ku ya saba min, hakika ya saba ma Allah. Wa man ata amiri faqad ata'ani. Duk wanda ya ma wato shugaban da na shugabantar biyayya, ni yayi ma biyayya. Idan Annabi sallallahu alaihi sallama yana matsayin gwamnati, sai ya turo wakilin shi kamar yadda gwamnati take turo firefe a yanzu, ba haka bane? To in kai ma firefen nan biyayya, ka yi ma Abdurrahman Tani biyayya. In ka saba ma firefe, ka saba mawa Tani. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani shugaba da ya aiko, in ka masa biyayya, to ba shugaban ne kai ma biyayya ba, wa kama? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man asa amiri faqad asani. Wanda ku ya saba ma shugaban da na aiko wakili na a inda yake, to ni ya saba ma. Wata rana wasu sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su a matsayin tawaga da za su je su yi wani aiki, sai ya shugabantar da wani ɗan Madina a gare su, ya ce su mishi biyayya, duk abin da ya sa su su bi shi. Ana cikin tafiya, wannan shugaban rindinar da ke tare da shi sai ta fusatar da shi, ta ɓata mishi rai, sai yake so shi kuma ya azabtar da su. Ya ce kowa je ya samo mun kiraren itatu. Aka saro itatuwa aka tara, ya kunna wuta, ya ce ku shiga, ku shiga naji. Kuma an ce musu su yi mawa shugaba biyayya. Wasu suka ce anya kuwa, wasu har sun yi niyya su je su yi su shiga, saboda Annabi ya ce aka a saba mawa shugaba. To amma yanzu wanga shugaban abin da ya umarni da shi daidai ne? Na'am. Allah ya ce da mu wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum, kan ku kashe kanku. Sai shugaba ya ce ku kashe kanku, sai ku kashe kan naku. Suka ce a'a, ai dama daga gidanmu mun gudo daga wuta ne muka zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama don mu tsira mu shiga gidan aljanna. Ta yaya wannan shugaban zai ce mu shiga wuta? Wallahi ba za mu shiga ba. Sai suka zame. Da aka dawo suka gaya ma Annabi ga abin da ya faru, ya ce wallahi da kun shiga wutan nan har abada kun shiga kenan. Da haka idan shugaba ya umarni da abin da saɓon Allah ne, ba a yi masa biyayya. Mun gane ko? Don haka wato sharuɗa na saurare da yin ɗa'a ga waliyul amr, ga shugaba. Duk wani shugaba Yi masa biyayya wajibi ne, amma da sharuɗa kamar haka. A sharɗul awwal, sharaɗi na farko, an yakuna fi maqduril insan. Abinda shugaba zai yi umarni da shi ya zamanto wanda shugaban ya umarta ya aikata wannan abin yana iya yin abin. Idan ya hore ka da abin da ba za ka iya ba, babu zancen yi masa biyayya. والدليل على ذلك حديث عمر بن الخطاب، حديث ابن عمر رضي الله عنهما. Dalili akan haka hadisin dan Umar, wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin, yake cewa baya ana ya ce kunna idza baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a. Mun kasance idan mun yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa za mu yi saurari, za mu yi da'a ga umarnin shugaba, ya kuli yana cewa lana, yana ce da mu, fi mastata'tum, za ku yi masa biyayya ne cikin abin da kuke da iko a kansa. Abinda ba ku da iko a kansa ba za ku yi masa biyayya ba. Wannan sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, Allah ya kuna al'amru ma'asiya, kar ya zamanto umarnin da shugaba zai yi saɓan Allah ne. والدليل على ذلك حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي: السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره. Yin biyayya da saurare game da umarnin shugaba akan mutum musulmi dole ne cikin abin da yake so da abin da baya so. Abin da kake so da abin da baka so, idan shugaba ya umarce ka da shi, dole ne ka masa biyayya, illa an ya amura bi masiya, sai idan shugaban ya yi umarni da saɓan Allah. Fa'iza umira bi ma'asiya, idan ya yi umarni da saɓo, fala sam'a wala ta'a, fala wato sam'a wala ta'a, fala sam'a wala ta'a, ba abin shi kuma ba za a yi masa biyayya ba, saboda ya yi umarni da abin da saɓan Allah tabaraka wa ta'ala ne. Da haka ana buƙata gare mu mu san abin da muke yi. Yanzu muna cikin wasu kwanuka waɗanda suke masu cike da hauka. Haukan kuma shine social media da ta ɓata tunanin mutane. Yanzu kana nan cikin ƙasarka ta Nijar, sai wani abu ya faru kaɗan, sai hukuma ta fitar da bayani kaza, kai kuma sai ka fitar da akasinsa kuma ka saki a yanar gizo. Baka damu ba, don ka samu mutane, ka sa mutane su dinga hayaniya, ana ta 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 kaza da kaza da kaza, kana ganin kayi wani ƙoƙari. Idan kai haka kayi abin da ba daidai ba, ba a yadda ba idan labari ya zo kawai ka ɗauke shi kai ta yaɗawa, wanda wannan kuskuren galibi mutane yau, Allah kiyaye, ta nan za a faɗa wancan ramin da ake tsoro. Allah ka tsare mu. Wallahu alam. Abinda muka karanta yayi daidai, Allah ya sa cikin mizani. Kure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.